Mugayen ƙawaye. Idan aka ce mugayen ƙawaye, ana nufin masu baka muguwar shawarar da za ta sa wata rana ka dawo kana da ka sani da rayuwa. Mata, kuna wannan kuskuren ne bisa ɗaukar shawarar ƙawa. Hakikanin gaskiya, ba kowace ƙawa ce ta kasance ƙawar da za ki bawa dukkanin sirrinki ba. Idan kika auna wasu abubuwan da rayuwarki, za ki ɗauki aminiya matsayin abokiya wacce za ki kasance kowanne irin sirri za ki iya sanar da ita kuma za ki iya gaya mata. Sai dai ki sani wani abun guda ɗaya shine wanda baki sani ba. Wasu lokutan wanda kake faɗa wa sirri shine babban maƙiyinka. Domin kuwa sirrinka ba zai taɓa rufe shi ba a sanda ka gaya masa, kuma baya baka shawara bisa wa ganin dacewar abin da ya kamata ka yi. Wasu lokutan kuma za ku zauna a tsakanin, ko da a ce a sa'annin aure ne ko kuma an kai aure ko kuma mizanin ana jiran ɗaurin aure ne. Wasu lokutan za ka ga ana take ana maganar ɗaurin aure, wasu lokutan sai ka ga amarya bayan an ɗaura aure wasu abubuwan suna daɗa faruwa wayan daga bisani ba za ka taɓa fahimta ba. A sanda kuma ana yin bikin, ana cin gajiyar biki kuma ana jin daɗi, wannan lokacin kowanne farin ciki yake yi. Bayan ɗaurin aure da kuma sauran abubuwa ne kan haifar da damuwa a yayin gabanin ɗaurin auren da aka yi. Bisa wa menene? Bisa ga sanadiyar zigar ƙawaye. Hakikanin gaskiya, zigar ƙawaye babban abu ne wanda yake jefa amarya a cikin kaɗaici da damuwa, wanda hakan zai saka ta sukuni da walwala da farin ciki a yayin da take gallaza wa mijinta. Matuƙar kuma tana gallaza masa, ba lallai ne ta samu farin ciki ba saboda kasancewar ta amarya, kuma a lokaci kalilan ta zo tana gallaza wa miji ko kuma wani abu makamancin haka. A gani na, kyautatawa alaƙa a soyayya shine mafi inganci sama ga komai, saboda Allah shi yake jarabtar bawa da duk wani abu da ka gani da shi ko kake tunani a kan shi. Kar ki yi tunanin cewa abin da ƙawaye suke gaya miki shine mafi dacewa, ki ɗauki huɗubar iyaye domin ita ce mafi rinjaye sama ga komai. Kada ki manta baba yana zaunar da ke ne a lokacin da ke kallon ki cikin raha da murmushi da dariya, yayin da kike dariya kina jin daɗi. Baba ya nemi miki nasiha ne bisa wa zaman aure, saboda haka ya zauna da mahaifiyar da ta haife ki da haƙuri da komai. Kuma yana son ki ne yasa ya kaɗaice da ki ya gaya miki abubuwan da ya kamata ki zauna lafiya da mijinki. A yayin da kike farin ciki kina murmushi, kin kauce fuskan ki ba kya son kallon, saboda an ce idan ana faɗa maka ko ana yi maka faɗa, ka yi ƙas da kanka, domin hakan faɗin ya fi shiga kanka kuma za a fi gane cewa ka san girman iyaye. Amma matuƙar cewa hakan baki ɗauke shi a matsayin shawara ba, kika ɗauki shawarar ƙawaye a yayin da kike kasancewa a tare da mijinki, wannan babban kuskure ne da wata rana zaki da kin sani a kansa. Matuƙar muka san cewa ba za mu yi abu ba tun daga fari, kar mu soma shi, domin zai kasance mana damuwar da ba za mu taɓa farin ciki akan wannan abun ba. Hakikanin gaskiya, aure ni'ima ne kuma aure bauta ne, aure babban abu ne mai matuƙar girma. A yayin da amarya da ango suke kasancewa a cikin farin ciki, wayanda suka so junansu da ƙauna ta gaskiya. Ita soyayyar gaskiya ba wai a fuska take ba ko a jiki ba, daga zuciya take fitowa. Menene ingancin ta za a fahimce ta a kanta shine za ka ga mutum ya jajirce a kanka kuma zuciyarsa da kakkiya ce, ba mai yawan riƙe abu ba idan ka yi masa, mai haƙuri wanda zai iya yi maki uzuri a sanda kika yi ba daidai ba, sannan ya faɗa miki gaskiya ba a cikin faɗa ba, a cikin rarrashi da raha. Duk da mun san cewa ba kowace mace ke fahimta ba, amma a duk kasan da mutum ya kasance yana aikata ba daidai ba, ka yi masa nasiha. Yau da gobe insha Allahu zai ɗauka. Ko da a soyayya ne, kar ka kasance mai saurin yanke hukunci ko mai saurin yanke alaƙa, domin kuskure ne wannan. Matuƙar baka iya fahimtar masoyinka ba, to ba za ka iya zaunawa da shi ba. Duk kuma mutumin da ya ce baya da haƙuri, to ba da kowa zai iya zaunawa ba, domin duk kace ɗan adam sai ya yi maka daidai, gaskiya kana tare da wahala. To shi yasa ka iya fahimtar rayuwa, ka sanya rayuwa take kafin ka fara cewa za ka fara yin rayuwa da wani, saboda sai ka fara yin control ɗin kanka, ka kuma fahimci wani abubuwa tukunna ka fara nazarin ta yadda za a yi ka zauna da wani, domin kuwa sai ka fara yin accept duk wani abu da kasancewa matsala ne tukunna za ka iya fahimtar rayuwa. Allah sa mu dace.